Jalisin, wata rana annabi yana zaune, wannan kuma a garin Madina kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ja'a yahudiyyun, sai ga wani bayahude ya zo. Faqala, sai ya ce, ya Abal Qasim, ya kai baban Alqasim. Ba zai ce ya nabi Allah ba, saboda bai yadda annabin Allah ba ne. Amma in ya ce ya Abal Qasim, kaga ya girmama manzon Allah, saboda ya kira shi da alkuniyarsa, baban Alqasim. Ya kawo ƙara ne. Daraba wajhi rajulun min ashabika, wani mutum daga cikin sahabbanka ya mare ni. Ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabbai ya mari fuska na. Faƙala, sai Annabi ya ce, man, waye kenan? Ƙala, sai ya ce, rajulun min al-ansari, wannan wani mutum ne daga cikin musulman Madina. Ƙala, sai Annabi ya ce, ud'uhu, ku kira shi. Sai aka kira wannan mutumin ya zo. Faƙala, sai ya ce, abarabtahu, shin ka bugi wannan ba Yahuda? Ƙala, sai ya ce, la shakka, na buge shi, kuma ga dalili na, sami'tuhu bisuqi, a cikin kasuwa ne na ji ya halifu yana rantsuwa, wai wallazi istafa Musa alal bashari, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan dukkan ‘yan adam. Kultu, sai na ce, khabisun, kaji ƙazami, kana nufin Allah ya zaɓi Musa hatta ala Muhammad, hadda Annabi Muhammad? Fa akhazatni gadba, kafin ma ya bani amsa kawai bacin rai ya min yawa, darabtu wajhahu, kawai sai na tsinke shi da mari. Kaga sahabbai suna da tsananin son manzon Allah. Kaji fa ta magana ne kurum. Ba Yahuda ya ce wai rantsuwa yake, na rantse da wanda ya zaɓi Musa akan dukkan ‘yan adam. Shi kuma sai ya ji haushi, ya za a ce dukkan ‘yan adam bayan ga Annabi Muhammad yana da rai, yana garin Madina, sai ga kamar tsokanar sake, shi yasa ya kwashe shi da mari. Shine sai manzon Allah ya ce, la tukhayyiru bainal anbiya, kar ku dinga fifita tsakanin annabawa. Da Allah ka dubi amsar manzon Allah, kada ku riƙa fifita tsakanin annabawa. Sai ya ce a nan, kaga idan ya ce tsakanin annabawa, ba ma Annabi Musa kaɗai ba, wato shi annabi kamar yana cewa kar ku yadda ku ce ni na fi wani ma in dai annabi ne, kar ku yadda. To sai ya dawo kan Annabi Musa, tunda wannan yayi mari a kansa, ya ce fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyama, mutane za su suma a ranar ƙiyama, fa akunu awwala man tashaqqu anhu al-ardu, ni ne zan zama mutumin da ƙasa za ta fara tsagewa in fito. Wato babu ɗan adam da zai fara fitowa daga kabari sai manzon Allah a ranar tashin kiyama. Fa'iza ana, amma da na fito kawai sai gani nake ganin Annabi Musa akhidhun bi qa'imatin min qawa'imil arshi. Ina tashi, domin da annabi ya fito daga kabari zai tafi ga al'arshin Allah ne kawai. Annabi yana fitowa daga kabari, ya ce ina zuwa al'arshi sai na tarar da Annabi Musa yana ma riƙe da kafan al'arshi. Kaji abin da ya ce, ni ne na farko wanda ƙasa za ta tsage in fito, amma kuma ina zuwa ga al'arshi sai ga Annabi Musa. Shine sai annabi ya ce masa sahabbai, fala adri, to gaskiya ban sani ba, akana fi man sa'iqa, shin Annabi Musa ma yana cikin waɗanda sun mutun ne, am husiba bi sa'qatil ula, ko an mar hisabi ne da wancan suma ta fari? To wannan shine abin da ban sani ba. Manzon Allah yana gaya wa sahabbai, me annabi yake nuna musu? Kamar annabi yana nuna ai Annabi Musa ma ya fi ni, saboda idan ya ce ni ne na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito, ina tafiya al'arshi sai ga Annabi Musa ya riga ni zuwa. Kaga tunda Annabi Musa ya riga shi zuwa, kaga yana gwada me? Annabi Musa ya fi shi. Manzon Allah yake nuna masa bai. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari da yana Kitabul Khusumati, babu ma yuzkaru fil ishkhasi wal khusuma bayna al muslim wal Yahudi, hadisi na 2281. Al-imam.